من الشيطان الرجيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب، وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة، يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba. Wanda yau mu ini 29 ga wannan wata mai albarka, wata na 10 na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 8 ga wata na 5 miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Muna cikin Suratu Yusuf. Rana ita yau mun tsaya daidai kan aya ta 10. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 11. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya karantar da mu yadda tattaunawa ta gudana tsakanin ‘yan uwan Annabi Yusuf, iri yadda suke son su ɗauki mataki a kan Annabi Yusuf. Suna ganin ma'aifinsu ya fi son Annabi Yusuf da ƙanansa fiye da su. To sai Shaiɗan ya riya musu cewa su ɗauki mataki a kansa, ma'ana su kashe shi, ko kuma su kawar da shi daga idon babansu.
Ta yanda yanzu huskan ma'aifinsu za ta kaɗaita gare su su ɗai. To sun tattauna, wasu na gani abin da ya kamata a kashe Yusuf, a kashe shi a huta. To wasu shi ne ra'ayinsu, amma ɗaya daga cikinsu Yahuza ya ce a shi ra'ayinsa kar ku kashe Yusuf, abin da ya kamata ku jefar da shi ko ku tai da shi ƙasa mafi nisa daga ƙasarku, wanda ba a ganin shi balantana a yi zancen shi, ko ku jefa cikin rijiya. Idan kuka jefa cikin rijiya, sashe daga cikin matafiya suna iya su tsince shi, kuma idan sun ka tsince shi kaga ya zan bawansu, ba za a zaka da shi nan ba balantana baba ya gan shi, shi kenan kun huta da shi. To bisa wannan ra'ayi sun ka tsaya na cewa kar a kashe shi, za a tafiyar da shi wuri mai nisa ko kuma a shefa cikin rijiya. Su yi ittifaki akan wannan. To yanzu kamar mu kalle su, ga sunan su 10 suna tattaunawa, su yi kai ɗaya na cewa a jefa cikin rijiya. To yanzu ya za a cewa kan baban, wane ya kamata ya ce ko su wane? Sun ka yanke shawara har yanzu na cewa a tai gaba ɗai, ku tashi mu tai gaba ɗayanmu zuwa ga baba, ta yanda ba zai zargi cewa wasu na son Yusuf wasu ba su son shi ba. Saboda idan sashi daga cikin mu sun tai wurin babanmu, sai ya ɗauka ku da kun ka zo ku ne ke son shi, waɗancan ba su son shi. Amma mu tai mu duka mu nuna mai muna ƙaunar ƙananmu, sai shi yarda da mu ya ba mu shi mu tai da shi. Eh, haka ya kamata. To ga sunan sun zo zuwa ga babansu. Shine Allah ya ce qalu ya abana malaka.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
To ga sunan sun zo zuwa ga babansu, suna zawwa su 10 gaba ɗaya. Ƙalu sun ce ya abana, ya kai babanmu, malaka la ta'amanna ala Yusuf. Wai baba, me yasa baka amince muna da ƙaninmu Annabi Yusuf? Me yasa baka amince muna da shi? Mana su sun sani ma'aifinsu baya amince musu da shi, sun sani iri yadda yake jin tsoron sha'aninsu, abin ya bayyana gare shi na cewa ba su so ne. To sun lura da wannan. To yanzu tunanin babansu shine suke so su kawar da wannan tunanin, su karantar da shi yanda yake tunani ba haka ba ne, yanda yake tunani a cikin zuciyarsa na cewa ba su son Yusuf ba haka ba ne. Suna son su kore wannan cikin zuciyar shi, su tabbatar mai da cewa suna so ne, kuma abin ya kankama cikin zuciyar shi na cewa lalle suna son shi. To shi yasa sai suke ce mai malaka la ta'amanna ala Yusuf. Me yasa baba baka amince muna ga kanan mu Annabi Yusuf, ga kanan mu Yusuf, dan me baka amince muna da shi? Kana ji mai tsoro gare mu, kana ganin kamar ba mu so ne, tare da cewa wa inna lahu lanasihun. Wallahi mu da kake gani baba, dukkaninmu nan game da sha'anin shi, mu masu kula ne da sha'aninsa.
Wai kun ga lanasihuna, mana mu masu kulawa ne, masu kiyayewa ne da haƙƙinsa. Kamar yadda bayani ya gabata na annasiha, wai za su kiyaye haƙƙinsa. Ba wai nasiha irin wannan, za su kiyaye haƙƙi ne, sun san mutuncinsa, sun san shi ƙanansu ne, ba za su cuce shi ba, ba za su walaƙantar da shi ba, za su tausaya mishi. Haka sun ce ma'aifinsu. Kuma wannan duk yana kasa ana jawo wa hankalin mutum shi yarda shi gamsu, sun bi hanyoyi daban-daban na dole sai sun gamsar da babansu cewa su masu ƙaunar Yusuf ne. Kuma baban hankalinsa ya fara karkata ga ra'ayinsu na cewa lalle suna so ne. Saboda kun san, wa inna min al-bayani la sihr. Zance idan mutum zo yana ma zance baki kal kal kal, wanda ya iya shirya magana, saƙon ɗaya sai ya ja ra'ayinka, sai ka yi imani da shi, sai ka yarda da shi. To haka ne duk hanyoyin da sun ka bi, duk hanyoyin da za su biya na baban ya yarda da su, sun bi shi, sun bi wannan hanyoyin. Da haka yanzu sun ga lalle babansu ya gamsu da su, sai sun ga ci gaba sun ce mai arsilhu ma'ana gadan. Da haka ya kai baba, ka sake shi, ka bar shi, gobe mu tai da shi, mu tai da shi wurin kiyo. Idan mun tai da shi yarta'a, zai samu sakewa. Ainihin arrat'u sun kashe shi ne mutum ya samu dama na ya ci ya sha a cikin yalwa, a cikin sauƙi. Ma'ana kenan idan sun ka hita da shi, zai samu sakewa, zai ci ya sha cikin kwanciyar hankali, ya samu sauƙi, ya ji daɗin rayuwa, ya ga ashe haka ne rayuwar duniya take, haka ne mutane suke mu'amala, saboda ko da yaushe cikin gida ne yake. To amma idan ya hita waje, zai samu sakewa, zai ji daɗin rayuwa, ya ga yadda mutane suke mu'amala. To haka ne sun ce a bar shi su tai da shi domin ya samu irin wannan rayuwa. Wa yal'ab, kuma shi wasa, shi wasa iri yadda yara ke yi, saboda yara iri ne suna zuwa wurin kiyo, suna wasanni. To shi ma a bar shi ya tai shi wasa tare da yara. Sun ka ce wa baban nasu, wa inna lahu lahafizun, wallahi mu game da shi za mu tsare. Ka sai da sun karance, sun ce wa inna lahu lahafizun, wallahi za mu tsare shi babu. Kar ka ji tsoron komi, kar ka ji tsoron komi. Kaga wannan suna son lalle su ƙara gamsar da ma'aifin cewa duk abin da yake ji kara yake jin tsoro cikin zuciyar shi game da sha'anin Yusuf na cewa ba su so ne, ba su ƙauna tai, ba haka ba ne. To kuma sun samu cin nasara. Da haka sai Allah ya ce,
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب. وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
To babansu sai yana karantar da su cewa dalilin da yasa kun ga ban ba ku shi ku tai da shi, ban bari nai ya tai daga bari na ya tai ya bar ni ya tai wani wuri, abin da sa kun ga ina riƙe shi ko da yaushe. Saboda ƙala ya ce inni la yahzununi, abin yana bakanta mini rai, ina samun damuwa ƙwarai, ha'ida a ce Yusuf babu shi tare da ni, ina samun damuwa na barin shi tare da ni, a ce babu shi ya tafi wani wuri, to ina samun damuwa makwala. To kuma da kun ce yanzu ku tai da shi, abin da sabon so ina bari nai a ce gashi ya kama hayya ya tafi tare da ku kiyo, wa akhafu ay ya'kulahu dhi'b, ina ji mai tsoron cewa har idan ya tafi tare da ku, ina jin tsoron kura ta zo ta caye shi. To kaga nan Maluma sun ce ka annahu laqa'annahumul hujja, kamar dai ya jefa musu wata hujja ne wanda za su samu ga hujja. Mun fahimta ko? Eh, shi ne ka annahum laqanahumul hujja, kamar ya jefa musu wata hujja ce wanda za su riƙewa, saboda ya ce yana jin tsoron kura kar ta ciye shi. Wasu na cewa kyarkeci, kura dai idan aka sani ko? Ya ce ina jin tsoron ku da shi kura ta ciye shi. To kun ga wannan illoli biyu su ne suke hana Annabi Yaƙubu ya bar Yusuf ya tai wani wuri ko ya bi su, saboda wannan abubuwa guda biyu. Yana jin baƙin ciki a ce babu Yusuf tare da shi. To kaga sai sun ka ƙara kuma tabbatar da kenan dai lalle haka ne, na cewa yana jawo Yusuf gare shi, yana ba su kulawa da shi da ƙanin shi, har gashi da kai ne da bakinsa ya ce musu abin yana bakanta mai rai, yana samun damuwa a ce babu Yusuf tare da shi. To kuma har yau idan ya bi su kiyo, to kuma yana jin tsoron kura ta ceye shi. Shi ne abin da wa akhafu an ya'kula dhib, yana jin tsoron kura ta ceye shi. Wa antum anhu ghafilun, ku ko kun rabu kana daga bare shi, kun shagaltu, kun shagaltu da kiyon ku, kun shagaltu da wasannin ku, kun shagaltu da ayyukan ku, sai ku bar shi kura ta ceye shi. Saboda ya san ɗabi'an masu kiyo. Makiyaya idan sun zo sun bar kayayyakinsu, suna shagaltuwa da dabbobinsu, su ta can su shagaltu da dabbobi. To abin da za a yi zai faru, kaga ba su labari. To da ya faɗa musu wannan sai sun ce mai miso.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Ƙalu, suna jin wannan zance na babansu na cewa yana jin tsoron kura ta canye shi, ƙalu sai sun ce, la'in akalahu dhi'bu, wallahi baba, har idan mun ka bari kura ta canye shi, wa nahnu usba, kuma ga mu majiya ƙarhi, ga mu masu ƙarhi, ga mu masu tsananin ƙwarewa akan dubaru na yaƙi, ko kuma wanda sun san sha'anin dajin na yanda yake, kai, sun ce inna idan la khasiruna, wallahi mun tabbata hasararru, har idan mun ka bari da ya kura ta ce shi, ashe kenan mun kasance hasararru. Mun unhwani mu kenan, muna mu 10, mu bari kura ta zo ta ce kanan mu muna shi muna gani, kai, har idan ko mun ka bari kura ta ce shi, baba ka sani, wallahi mun kasance hasararru. Kaga sai ƙara gamsuwa, duk abin da kenan yake shi ma tsoro sun kore wannan, sun kore mishi wannan, sun kore mai wannan. Da haka yanzu ya yarda zai ba su Yusuf su tai da shi. Shi yasa ma sai Allah ya ce,
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
To kamar za mu kalle su, malumin tafsiri sun ka ce bayan sun hito za su ta kiyo, sahiya ta yi, an shishirya an hito, ana hitowa daga cikin gida, ana kama hayya ana tahowa, sai Annabi Yusuf ya ga sun canza mishi. Duk wanda ya tayi wurin shi babu daɗi. Da ya ta ya jawa da zai mai magana sai shi mai tsami, shi canza mai huska yana zagi ne. Iya tayi wajen wani shi ma haka. Saboda ai kun san yanzu al'ada an kamo hayya an to ana tana ana hira ko. To.
Musamman wanda yake kanan su, kaga ko dole sai ya tai wajen wanga, ya tai wajen wanga ana hira. To kuma gashi shi ita ce hito shi ta farko, ka sai ya tai musu magana, ashe haka yana kaza yake, ashe haka ne kaza yake misali. Tun da can sun ta ba da roman cewa za su bari ne yarta a wayal ab, ya samu sakewa, ya samu cin abinci da shan abin sha cikin yalwa, cikin jin daɗi, kuma shi wasa. Kawo duk dole ya ta neman wannan gare su. Iya ga abu ya ce kaza shi ke so, iya kaza, irin dai ɗabi'ar yara. Ai kun ga misali ko yanzu kun da yara daji, wani yaro da ya ga fara, sai baba a kamo min fara, ko wani a kamo min fara ko? Saboda in ma tsuntsu ya gani a ce a kamo mai tsuntsu. Ɗabi'a ta yara. To sai ga sun canza mai, iya ta wajen wannan shi hagararai shi Turai, abin da babu daɗi. To shine Allah ya ce, falamma zahabu bihi, lokacin da sun ga tayi da Annabi Yusuf, wa ajma'u kuma sun kai kai ɗaya, ay yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, na cewa za su jefa shi a cikin wannan rijiya. Kamar yadda bayani ya gabata, yan ce ghayaba, wasu ce an suna mata ghayaba ne, sun ce li'annaha ghabat an a'yunin nazirina, saboda ta sha makance daga inda mutane suke ganin ta. Su irin wannan rijiyoyi, rijiyoyi ne wanda ba tun mutu ya san da su ba. Wasu ce da haka an kire ta gayaba, wasu ce kuma an ce gayaba ma'ana saboda tsananin duhunta, aljubbi kuma an ce tana da nisa, sai aka bata wannan siffa. Amma tare da cewa su larabu idan an kire rijiya gayaba, irin wannan sunan gayabatul jubbi misali a kire ta da haka, sun ce irin rijiya ta da ka zo ka gane ta dai ba a bata wata kulawa ba. Kun sa ai ana ɗame rijiya ko? A ɗame a yi abin nan bakin rijiya a gyara shi da kyau. To wannan idan aka yi gyara rijiya da kyau haka ne zan albi'ir, ta zan bi'ir. Rijiya ce sananna wadda an san da ita ana abin nan, dan gashe da a yi mata. A yi mata bakin, a yi mata alama, dan nesa ma in ka cinke ta, ka san rijiya ce. To amma irin wannan ghayabatul jub kamar rijiya ce wadda ba kowa san da ita ba. Saboda ba ka gane ma rijiya ce sai in ka san da ita. To shi yasa ba su jefa cikin irin rijiyoyi wanda ake shan ruwa ba, sai irin gaya ba wadda ba duk mutane sun san da ita. To shine Allah ya ce wa ajma'u, sun kai kai ɗaya na cewa ay yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, na cewa za su jefa cikin wannan rijiya. Allah ya ce wa auhayna ilaihi, sai mun kai wahayi zuwa gare shi Yusuf. Saboda abubuwan da suke ta faruwa na gashi nan sun canza mai, su ture shi, su yi mai lalan magana su. Dan magunguna da yawa sauran maluma ta sun ta kawowa, irin na yanda dai uba shi ke mai can. To yau ga ka, wai kai mai uba ko? Wai komi dai Yusuf Yusuf, kaza kaza kaza, duka dai magunguna dai wanda shi ɗaya ke raya musu. To Allah ya ce wa auhayna ilai, sai mun kai wahayi zuwa gare shi. Wahayin da Allah ya ce mun kai mai shine latunabbi annahum, wallahi zaka labarta musu bi amrihim haza, da wannan al'amarin. Duk wannan al'amarin daga suna ta haɗe maka kai, suna yi maka magunguna, ta'annuti, kaidi daban-daban. To Allah ya ce wallahi zaka labarta musu bi amrihim haza, da wannan al'amarin nasu. Duk abin da sun ka taimaka zaka labarta musu. Wa hum la yash'urun, lokacin da ba su sani, sun manta ba san kai ba ne, zaka to kana ba su labari. To wannan maluma sun ce Allah ya yi wahayi wannan gare shi ne domin ya ji daɗi, a natsar da zuciya ta kuma a karantar da shi cewa wannan kaidi da za su yi mishi, Allah zai tsamar da shi, ba zai halaka ba, Allah zai tsamar da shi. To shi yasa sai Allah ya mishi wannan wahayi. Yalla mun fahimta. Shi yasa an ga shewa cikin rijiya ba wani abin da tattare da shi na damuwa, babu damuwa tare da shi. Ya san da alƙawari na Allah ne, sai Allah ya fitar da shi. Kuma ku diba yana yaro ha, yana yaro ƙarami. To sai Allah ya ce
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
To, su wannan ɗaya annabi Yaqubu alayhi salam, an ce da al'adarsu, idan sun tai wannan kiyo suna maraitowa da kingi wuri ne. To, amma wannan rana da sun kai wannan aika-aika, wannan rana da sun ka kulla wannan sharri, to sai shi ɗaya raya musu cewa su bari har dare shi, har zuwa lokacin isha'i, irin lokacin ci abinci dai, irin bayan magariba haka duhu ya shigo haka dare ya yi, sai su zo. To kuma shaidan haro ya raya musu kamar yadda Abdullahi da Abbas ce na su kama wata ɗan dabba su yanke, sai su zuba jinin da rigar shi. Wai duka wannan hanyoyi ne wanda za su gamsar da baban nasu na cewa ɗan shi haka ne kura ta ce shi. To shine Allah ya ce waja'u abahum, sai sun ka zo ma babansu isha'an, wannan lokaci ne isha. Mun san dai lokacin isha'i. Eh. To sun ka zo mai yabkuna suna kuka, dama an shiro plan da cewa yanzu ku bari da mun zo bakin gida sai mu ruɗe da kuka, sai mu rukuce da kuka. Iri yadda mata ga yi wasu yan ta wajen rasuwa ko a ce muhara a ke barbar mu kai gaba. Da an kama bakin gida a ce a fara a fara. Kuma an sha jin su hawa. Ba su tunanin akwai maza baya. Ya ce muhara muhara, sai an rukuce da kuka, wayo mun shiga uku mun lalace. Alhaji ya mutu mun shiga uku mun lalace. Ko kuwa ne ya mutu mun shiga uku mun lalace. Da mun shiro kukan ne yake yi. To haka ne su ma sun ka shirya abin. Suna zawa bakin gida, Allah ya ce, ƙalu ya abana. Suna zawa daman da kuka sun shigo cikin gida. Sauti sun ga daga sauti sama. Ƙalu sun ce ya abana, inna zahabna, wallahi mun kama hayya mun tahi ko. Nastabiqu muna tsere tsere irin wasu ka ce irin wasa halbi da suke yi, wasa halbe halbe. Misali kai kai halbi wannan shi halbi a ga halbi wa zai riga zai tserewa. Irin dai wasan da sarwan makiya suke yi, ko kuma a kaɗa sanduna a ga wani iya jiwa da sarwarsu. Ko dai tsere dai irin wannan dai ta gudan dane a ga da wani da wani wa zai tserewa. To shine sun ce nastabi'u muna wannan tsere tsere wa tarakna Yusufa mun bar Yusuf inda mata'ina a wurin kayanmu. Mu aje kayayyaki mun bar shakon kaya mun tace wajen dabbobi mun shagartu daga wannan abubuwan da muke yi. Fa akalahu zi'bu. Wallahi kuran nan da kace ko baba kamar ka sani ko sai kura ta zo ta cinye shi. Amma sun ga ce wa ma anta bi mu'minin lana, baba mun san kai ba mai yarda da mu kake yi ba, ba za ka yarda da mu ba. Idan mun kai ba ka yarda da mu, wala kunna sadiqina. Ko gaskiya mun kai, ko abin mun kai na gaskiya ba ka yarda da mu. To balantana wannan dama wanda kana abin da kana zargin mu da daman da shi. Ku fahimci magana saha. Kamar nan wai wajen su wanke kan suna sai sun ka bata ba sani. Wajen su wanke kansu sai suka abin da za a gano ƙarya ce sun shirya. Wa ma anta bi mu'minin lana. Dan ba kasance wanda kake yarda da mu ba. Walau kunna sadiqina. Kenan abin da suke ne walau kunna sadiqina. Ko da ba wannan al'amari na Yusuf ba dai, dan ba ka yarda da mu. To balantana kenan irin wannan al'amari na Yusuf wanda daman baka yarda da mu ba cikin sha'anin shi. Yadda mun gano ma'anar. Abinda ma ba sha'anin Yusuf ba, ba ka yarda da mu a cikin shi. To balantana sha'anin Yusuf wanda daman kana zargin mu da shi, kana gani kan ba mu so ne. To kamar babansu ya tambaya ina riga, sai Allah ya ce
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Allah ya ce wa ja'u ala qamisihi, sai sun ka zo da wannan rigar tasa. Allah ya ce bidamin kadhibin, da jini na ƙarya. Sun ka zo da rigarsa zuwa ga ma'aifinsu. To wannan rigar Allah ce sun zo da ita ne da jini na ƙarya. Kamar da Abdullahi ɗan Abbas ya ce su yanke ɗan dabba, ko ɗan akuya ko ɗan busuru ko tumkiyare ko rago. Sun ka yanke sai sun ka zuba jinin ga wannan rigar. Suna ganin idan an ga jini za a yarda ko ba haka ba. To amma sai shaiɗan ya mantar da su cewa ai idan kura ta ce mutum ba za a ga rigar shi lahiya lau ba. Sai sun ka manta su kikkece rigar. Shi yasa duk shiri wanda mutum za shi na ƙarya ko wanda za su yi sai an mantar da su wani abu ba sun manta. Ta ce, sai da ba ce ai su da kansu da an ce to lamari shina faruwa kuma ba a ga kaza ba. Iso shiri sai ya lalace. To haka ne su ma yanzu ga su yo shiri sun to da kuka, sun to da riga da jini, amma sun manta su yage ta. Saboda in kura ta ci mutum to rigar shi ai kuma za a ga ta kike ce. Ƙala, shi yasa babansu ya ce bal zancen ku ce wai kura ta ce ya ɗana ba haka ba ne. Sawwalat lakum anfusukum amra. Ko dai rayukanku sun riɗa muku yin wannan da ƙananku. Haka rayukanku sun ka riɗa muku. Na ƙiyaye ku da shi, na dai ku yi yadda za ku salwanta shi. Haka rayukanku sun ka riɗa muku. Ku sani in dai ɓangare na ne, fa sabrun jamilu. Zai yi hankuri, hankuri mai kyau. E shine fa sabrun jamilu. Kenan amri sabrun jamilun la shakwa fihi. Al'amari na kam hankuri ne mai kyau wanda ban ƙara kan ƙarar wannan ga wani. Ba zan ƙara kan koke na ga wani ba sai ga Allah. Za mu ga can gaba Allah ya fassara mana sabrun jamilu da ya ce inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Shine sabrun jamil. Dan saboda kamar yadda hadisi, kamar yadda zo a cikin hadisi, aka ce yana ɗaukar wannan riga sai ya jujjuya ta, ya ce ma ahlama hadha dhi'ib, kai me yayi tausayi wannan kura, me yayi tausayi wannan kura, akala ibni wa lam yushaqqa qamisahu, yanzu kura ta ce ya ɗana amma ba ta yi yage rigar shi ba. Kai, mi ya hankurin wannan kura, mi ya tausayin ta kai, mi ya tausayi wannan kura ta ce ya ɗana amma ta bar riga ta ba ta yi yage shi ba. Ai ka san magana ce ko? Da shi yasa ya ce musu a rayuwar ku ce ta riɗa muku wannan, rayuwar ku ne sun ka riɗa muku wannan, na ku ga dai kun halakar da kanan ku. Ya ce ko in dai ku ɓangare na fa sabrun jamilu, hankuri mai kyau. To kun ga shi na mun ka rasa sabrun jamilu. An ce sabrun jamilun, idan ka yi hankuri ga abu ka ce ka yi hankuri, to ba ka ƙara ta san wani wannan hira. Dama kai hankurin da kai dan Allah ne kai. Ka zo dai kana kan ƙara wannan al'amari da wani kuma an ƙare, sai dai da Allah kuma. Yalla mun fahimta shine sabrun jamilu. Fasbir sabaran jamila ke. Allah sa mu gane. Na'am. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Allah shine wanda zai taimake ni akan abin da kuke siffantawa. Wannan abin da kuke siffantawa na cewa ɗana kura ta caye shi, to Allah shi zai taimako na dangane da wannan. Allah zai taimake ni akan wannan. Na'am.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
To ga Annabi Yusuf alayhi salam yana cikin wannan rijiyar. Yana cikin rijiyar. Abdullahi ɗan Abbas ce akwai wasu fatake, wasu matahiya sun hito daga Madayana Za su ta yi ƙasar Misira, za su ta yi ƙasar Masar kai, sai sun ka ɓace mahayya, sai Allah ya juyo su dai sai ga wannan rijiyar, saboda Allah ya zartar da al'amarinsa. Yanzu da sun ka zo, dama al'ada ta matafiya ya zo akwai wanda ake turawa na ku samu ruwa, kowa na ta kawo ruwa, kai ka biɗo ruwa. To shine Allah ya ce waja'at sayyaratun, sai matafiya shine as-sayyara, sayyaratun nan kamar al-musafirina. Allah ce sai matafiya sun ka zo, hayya ta abin nan tahiya ta biyo da su wannan hayya inda wannan rijiyar. Allah ya ce fa arsalu waridahum, sai sun ka tura mai neman musu ruwa, shine waridahum. Sun ka aika ɗan aike mai ɗibo musu ruwa, na cewa wani ta ɗibo ruwa, ta samu ruwa a sha. Yana zawa ga wannan rijiya, Allah ya ce fa'adala dalwahu, sai ya jefa waskinsa, ya zura waski ne cikin rijiya. An ce da ya zura wannan waski sai Annabi Yusuf ya riƙe shi, sai ko ya hiddo shi. Yana hiddo shi, ƙala ya ce ya bushra, haza gulam. Wannan maluma sun ce ya ruɗe ne saboda ya ga wata irin halitta wadda bai taɓa gani ba. Wannan yaro gashi cikin rijiya yana ƙyalƙyali yana haske haka. To nan da ya ce ya bushira, kamar wai kamar rayuwar shi ce yake ma bushara, kamar ya farin ciki ne, kamar yana bushara wa rayuwarsa, kamar ka ce ya farin ciki da menene zan gani? Yalla mun fahimta. Wa menene abin da zan gani? Menene nake gani? Wai gaske ne ko ba gaske ba ne? Abin kamar mahalki. To shine ya bushara ki da yake dashi. Sun ce kuma tare da kiran mutanensa har yau. Ya bushara rayuwarsa, kamar yana rayuwar shi bushara wannan yaro, to kuma kamar yana kiran mutanensa, yana cewa haza gulamu. Kai wannan yaro ne, wannan yaro ne, wannan yaro ne, kenan ya tsinci yaro. Ya bushara haza gulam. Kamar ka ce ya farin raina, ya farin ciki na, wannan yaro ne na tsinta. Allah ya ce wa asarruhu bida'a. Allah ya ce wa asarruhu bida'atan. Sai sun ka ɓoye wannan yaro, shine wa asarruhu. Sai sun ka ɓoye sha'anin wannan yaro bida'a, ka ce wasu kayayyaki ne wanda za su tafiya da su su sayar da su Misira. Yalla mun fahimta. Kenan kamar wasu kaya ne na musamman wanda za su ɓoye su, ba za su sayar da su ba sai inda za su. Kamar ka zo da wani abin kasuwanci wanda ka san wuri kaza da ka zo da shi a sire da ana sayan shi. Kaga zaka tana zaka ɓoye shi ko? Saboda wannan wuri da zaka. To haka ne sun ka ɓoye shi ana Annabi Yusuf, shine wa asarruhu, sai sun ka ɓoye shi bida'a, ka ce wasu kayayyaki ne na wanda za su sayar da su ƙasar Misira. Allah ya ce wallahu alimu bima ya'malun. Allah masani ne dangane da abin da za su aikata da sha'anin Annabi Yusuf. Allah yana gani, ya sani duk abin da zai faru. To sai Allah ya ce
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
To yanzu wannan tsintuwa da sun kai ta Annabi Yusuf, suna ganin sun samu bawan da za su sai suwa. Wasu haka ne misali wancan lokaci idan mutum ya yi tsintuwa, ya tsinci yaro ya zan bawan shi, ko ya zan mai mai hidima ko kuma ya sayar da shi. To shari'a wanda suke gabanin mu ce, za da cewa ai mun gani a ta wannan Zaid bin Haritha, ai kun ga akwai tarihin da ya ba da shi ma kamar haka ne, da an sun ga abin da an ka tsince shi, ƴan uwan Khadija sun ka ba ta kyautar shi danginta. To amma wannan shari'a to man qablana ne, ba lalle ba ne mu yanzu ka ce in ka tsinci yaro ka ce ya zan bawan ka, dole kai tigiya kai. Kana fara cewa ka samu yaro, tigiya za kai ko ba haka ba. To amma ka su can da shari'a su haka ne, ka tsinci yaro shikenan. To yanzu kun sa akwai tsintuwar da Kai da kanka in ka yi ta, ka san wannan in baka rabu da ita ba za ka ɗame kanka. Yalla mun fahimta. To haka ne Annabi Yusuf yanzu kai da sun ga wannan yaro sun ga kai wannan ba wai zancen bauta ba ne, ba wai zancen sai sun samu bawa ba ne, su yanzu ma abin da ma an ka saya musu kawai su rabu da shi su huta. Yalla mun fahimta. Su rabu da shi su huta dai, saboda kar ya dame su, kar ya zan mai shi ya gane su dan sai ina kun gane shi, ko ku ne kun shefa shi rijiya, kaga akwai matsala. To shi da Allah ya ce wa sharauhu, sai sun ka sayar da shi bi thamanin, da ƴan kuɗaɗai, baksin, wanda ba su takara sun karya ba. To thamanin baksin, ƴan kuɗaɗen da suke kaɗan ne, sai Allah ya fassara mana su, ya ce da rahima ma'adudatin, dirhamomi ne ƙididdigu kaɗan ne wanda suke ba su takara sun karya ba. Abdullahi da Abbas ya ce dirhami 20, dirhami 20 sun ka sayar da Annabi Yusuf. Wannan kamar dai wani goron abin nan ne ko? Kamar wannan kamar an ba su goro ne, goron kyauta ne. Eh, kun cinci a ba ku goro to a ce ku amsa. Amma ba wai kuɗin da ake sai da bayu ba ne. To balantana Annabi Yusuf. Allah ya ce wa kanu fihi min az-zahidin, sun kasance fihi cikin sha'anin Annabi Yusuf min az-zahidin, suna masu son su rabu da shi. Yalla mun fahimta. Su dai su rabu da shi su huta. Son suke su rabu da sha'ani ne ma su huta. Shi yasa duk abin da an ka ba su za su dai rabu da shi. To yanzu ga sun sashe sai Allah ya ce
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To kar ku manta, kamar da muka muku bayani, idan kuka bibi wannan kisa ta Annabi Yusuf, sai ga kama marhala marhala ne, ma'ana faifai bayan faifai ne, daga wannan faifai sai wannan faifai, daga wannan mataki sai wannan mataki. Haka ne Allah ya tsara sha'anin Annabi Yusuf. Yanzu kun ga bayan Allah ya rabar da shi daga zama na kurkuku, abin nan zama na abin nan cikin rijiya, ko ba haka ba? Sharrin da ƴan uwan sun kai mai, har gashi ƙiyayya ta sa sun jefa cikin rijiya. Wannan shine mataki na farko na rayuwar Annabi Yusuf, jarabawa da Allah ya jarabe tsakanin shi da ƴan uwansa. Sai mataki na biyu, gashi za a sayar da shi tamkar bawa. Wannan mataki ne na biyu. To sai kuma ga mataki na uku, ko in ce jarabawa ta uku, don duk wanda ana kiransa jarabobi. Jarabawa ta farko zaman shirijiya, jarabawa ta biyu gashi an sayar da shi da ka san bawa. To yanzu ko za mu ga jarabawa ta uku da zai haɗuwa da ita cikin wannan gida. Shine Allah ya ce wa qala allazi ishtarahu, sai wanda ya sayi Annabi Yusuf ya faɗa min Misira, wanda yake cikin wannan gari na Misira, wannan babban birnin na Misira. Allah ya ce sai ya faɗa limra'atihi, ya faɗa ga matarsa, ya ce mata akrimi mathwahu, ki girmama, ki darajanta sha'anin wannan yaro. An ce masawahu makoma tai, ma'ana shigen shi da fitansa, ki kula da shi, abin da yake nufi kenan. Ya ce mata ki girmama sha'anin wannan yaro, ki riƙe shi tamkar ɗa, ki ba shi kulawa ta musamman, saboda a sa ayyan fa'ana ya yi amfani mu, ya yi amfani mu, aw nattakhidhahu waladan, ko mu riƙe shi ɗa saboda ba mu samu karuwa ba. Allah ya ce wa kadhalika makkanna li Yusuf. To kun ga wannan yanzu ga Annabi Yusuf, Allah ya kaddari zama ne a cikin babban birni na Misira.
Mun fahimta ko? To ashe wannan duka abin da ya faru, a zo da shi a jefa shi rijiya, har gashi a sayar da shi matsayin bawa, ashe wannan duka Allah ne ya kaddara dai Allah yana so ya zo da Annabi Yusuf babban birni na Misira, kuma ya rayu a gida wanda yake mafi girma da daraja cikin garin Misira. Saboda hikima ta Allah, Allah yana son ya sanya shi daga cikin manzanni. To kuma za mu ga cikin wannan sura dukkan manzannin da Allah yake turowa, Allah ya ce min ahlul qura. ‘Yan birni ne ko ba ka ba? ‘Yan birni wayayi wanda sun san yanda rayuwa take gudana, yanda ake gudanar da rayuwa, yanda ake mu'amala, yanda mutane suke karkatuwa da abubuwa na shawar rayuwa, yanda za su gane halayen mutane kuma su kasance ƙwararre, su samu ilimi dangane da mu'amala ta rayuwa. Saboda rayuwa a cikin birni yana da bambanci da rayuwa a cikin ƙauye, ko ba haka ba? Ko yawan mutane, yawan tunkoso, yawan mu'amala, abubuwa daban-daban wanda cikin birni za ka ganin su. Mutum ya ƙware ma abubuwa na rayuwa cikin birni zai samu wannan. To kaga ashe wanda tashi cikin birni ba ɗaya ba ne da wanda tashi cikin ƙauye. Saboda rigima da komai da hayaniya su a cikin birni. Amma in ka cikin ƙauye wasu abubuwa ma baka san da su ba. Ba san ma ko ana rayuwa da kaza ba, kana can zaman ninka. To Allah ya kaddara Annabi Yusuf zama cikin ƙasar Misira domin ya ga abubuwan da suke faruwa, domin ya tashi cikin tun yana yaro, kun ga tun yana yaro ƙarami ne, domin ya tashi cikin wannan birnin tamkan nan ne an ka aihe shi. Babu inda za a ɓoye mishi, ba abin da bai sani. To shine Allah ya ce wa kazalika, haka ne dai makkanna li Yusuf, mun ka tabbatar da Annabi Yusuf zaman shi ya kasance fil ardi, a cikin wannan ƙasa ta Misira. Allah ya ce walinu'allimahu, domin mu sanar da shi, domin mu ilmantar da shi min ta'awil ahadith, daga fassarar labarai ko daga fassarar muhalki. Kai muhalki yana iya fassara maka, ka zo da labarin ka abin da ka gani cikin barci ya zaka ya labarta ma ya fassara maka wannan. Allah ya ce wallahu ghalibun ala amrihi. Allahu akbar. Allah shine marinjayi a cikin al'amarinsa. Duk al'amarin Allah, Allah shine marinjayi a cikin al'amarinsa. In Allah ya so ya yi ma ruwa da tsaki, ba wanda ya isa ya hana. Wa man yattaqi Allah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allah balighu amrihi. Shi duk abin da Allah ya niyya, to Allah yana kai makura, shine marinjayi akan al'amarin nan. Ba wanda ya sai ya ce ba haka ba. Duk abin da Allah ya niyya zartaswa, to Allah shine marinjayi akan wannan abu. Da duk duniya ta taro ce ba ta yarda ba, Allah shine mai samun rinjayi. Kataba Allahu la'aghlibanna ana wa rusuli inna Allah laqawiyyun aziz. Kaga yanzu su dangi Annabi Yusuf ba sun so ba, ko ba haka ba? To amma al'amarin Allah ya kaddara sai Annabi Yusuf ya zan manzo, sai Allah ya darajanta shi, ya samu matsayi, ya samu muƙami. To Allah kuma marin jayi ne akan al'amarinsa. Duk abin da ya niyyar zartarwa, wallahu ghalibun ala amri. Allah shine marin jayi akan al'amarinsa. Allah ya ce walakin aksarun nasi la ya'lam, sai dai mafiya mutane ba sani ba, ba su tunani. Ganin suke dubara su, tunaninsu yana iya canza al'amarin Allah, yana iya canza al'amari. Ko da Allah ya kaddara kaza, ai su kaza su haru. Sai suna ganin kamar suna iya kawar da kaddarar Ubangiji, ba su iyawa. Duk dubara mai dubara, duk tunanin mai tunani, ku ce wai kazanga kun dan saboda duk abin da Allah ya niyya ya san wani abu, ana ganin alama gashi ya kama hayya ta zai zam, ko ba haka ba? To nan duk yadda za ku ce wai dole sai kun murƙushe, sai kun murƙushe ta hayarwa ne ko ta hayarsuwa ne, ba ku iyawa. Kamar sha'anin kasuwanci ne, kaga yaro matashi ya taso sana'a, masha Allah, tana ta albarka, tana ta albarka. Ɗan lokaci kaɗan sai an ce ya fara ta ƙasa kaza, ya fara zuwa gari kaza yana yi wa sayayya. Sai ku ce ya mun ɗauki mataki akan yaro, sai mun durƙushe shi. Wallahi bai durƙusuwa. Ne da mun fahimta, bai durƙusuwa. To haka da cikin sha'anin komi. Na saboda Allah, In Allah ya ce wani sai ya zam, sai ya zam. Saboda wallahu ghalibun ala amri. Allah shine marijayi akan al'amarinsa. Duk al'amarin da ya so ya zartar ya kasance, sai ya kasance. Sai dai mafiya mutane ba sani ba, sai su ta wahala. Kun ba su iya canza kaddarar Ubangiji. Na'am.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
To, kamar mu kalli Annabi Yusuf alaihi salam tun yana ɗan shekara 7 zuwa 8 misali, gashi Allah ya kaddar zama ne a gidan wannan minista na Misira, na ƙasar Masar. Yana ci gaba da rayuwa, ya ci gaba da rayuwarsa. Har gashi Allah ya ce walamma balaga ashuddahu, lokacin da Annabi Yusuf ya kai shekarun balaga. Idan ce balaga ashuddahu, ba kai makula ta ƙarhi ba, ba wai kai makula na shekaru ba, saboda an ce kai makula na shekaru ke na lokacin mutuwa yayi, bakin shekaru da ake ba mai. A aka ce falamma balaga ashuddahu, lokacin da kai shekarun balaga. Saboda idan kana karatun Qur'ani duk galibi ana Allah na bayanin abin nan ko da sha'anin marayu, wabtalul yatama hatta iza balagun nikah, ko kuma hatta idza balaga ashuddahu. To duka wannan kaga sai kaga ana bayanin ne balaga ashuddahu kamar balaga dai mutum ya kai shekarun balaga ko ba haka ba, ba wai sai shekara 40 ba, ba sai shekara 30 ba, sai shekara 50 ba, bala za a ce shekara 60. Nan duk da shi sashi daga cikin malamin tafsir sun ce shekara 30 da ake nihi. Walamma balaga ashuddahu, lokacin da shekarun sun kai shekaru 30, Allah ya ce ataina hukuman, mun ba shi hukumci, wa ilman da ilimi. Ma'ana hukumci sun ce shine hikima, ma'ana shine Allah ba shi manzanci, wa ilman da kuma ilimi na fahimta addini, na fahimta shari'a Ubangiji. Daga cikin su kuma akwai fassarar Maliki kamar da bayani ya gabata. Allah ya ce wa kadhalika, haka ne inda aka ba ku labari yanda Allah ya yi ga Annabi Yusuf. Allah ya ce wa kadhalika najzil muhsinin, haka muke yin sakamako da masu kyautatawa. Wallahi idan ka san mutumin kirki, to Allah zai baka kulawa, Allah zai baka kulawa, Allah zai sanar da kai abin da baka sani ba, Allah zai fahimtar da kai addini. May yuridullahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Ashe mu san mutanen kirki, ku ga inda Allah zai muna. Allah sa mu dace. Na'am.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
To kun ga wannan mabuɗi ne na jarabawa ta uku wadda Annabi Yusuf alaihi salam zai haɗuwa da ita. Jarabawa ta farko zama cikin rijiya, jarabawa ta biyu Sayar da shi yadda ka san bawa. To ga jarabawa ta uku. Wannan gidan da yake gidan wannan minista na ƙasar Masar, wannan mace da Annabi Yusuf yake gidanta, yake ɗakinta, yanzu za mu ga jarabawa ta uku, ita da kanta za ta koma tana neman Annabi Yusuf zuwa ga alfasha. To tun ga wannan ayoyi da Malam ya karanto, rabin ko in ce ɗaya ne cikin uku na ayoyin da za mu gani duka a cikin wannan siyaƙi, wannan bayani. To kuma minti 3 ya rage kenan, sai mu bari wani sati insha Allah sai mu tashi tun daga farko wannan domin mu ga abin da zai faruwa. Wannan kullum kamar da muke bayani, wallahi rayuwa ta ɗan adam tana cike da jarabawa. Bar gani ka tsallake ma jarabawa ɓangare kaza, to mutum yana iya faɗa mu wata. Annabi ya ce haka ake bishirwa fitina alal umma, akan al'umma. Annabi ya ce kal hasir udan udan, yanda ka san saƙin tabarma. Mun san tabarma da take ko saƙa bayan saƙa. To annabi ya ce haka ake gittuwa fitina, fitintunu ga al'umma. Kal hasir udan udan. Wallahi yanda ka san tabarma, yanda ka san saƙa tabarma. Mana idan mutum ya tsallake mu wannan, ga wata nan gaba. Ya tsallake mu wannan, ga wata nan gaba. To haka ne rayuwa. Wasu ana iya jaraba su ɓangaren kuɗi, wasu a jarabe su ɓangaren mata, wasu a jarabe su ɓangaren mulki, wasu a jarabe su ɓangaren ilimi, wasu ga su nan dai abubuwa daban-daban. To kullum in ka ga ɗan uwanka cikin wata jarabawa, roƙa mai Allah shi kawo mai sauƙi. Kai ko da ba ka faɗa ma irin wannan ba, Allah ya kare ka. Amma lokacin da kai ji daɗi, ai wani ya shiga cikin maci, ya shiga halin kaza, ya shiga halin tozarci, to kai ba ka san wanda za a jaraba ka da shi ba. Allah ya kare mu. Insha Allah sai sati na sama, kuma gobe akwai karatu na abin nan, Bulugul Maram, insha Allah, gidan amma mushan goro kamar yadda aka saba. Insha Allah shi ma ƙarfe 9 za a fara, kamar yadda aka saba, ƙarfe 9 zuwa 10 insha Allah. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kaka nake yi, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu, duk musulmin da sun kargaye mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sauran, Allah ya kyauta mu kuma mu ya Allah. Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun kargaye mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sauran, Allah ya kyauta mu kuma mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.